Daga cikin ainihin hikima na shar'anta mana azumi shine azumi zai ƙara kusantar da kai zuwa ga mahalicinka. Azumi zai ƙara kyautata alaƙanka da mahalicinka. Azumi zai ƙara kyautata alaƙanka da sauran abin halitta wanda kake tare su, ‘ya'yan Adamu ne ko sauran abin halitta. So da azumi yana da fawa'id ta fuskoki daban-daban. Azumi yana da fa'ida ta fuskacin alaƙanka a matsayinka na bawa da kuma mahalicinka Ubangiji. Azumi yana da fa'ida a matsayinka na mutum da ɗan uwanka mutum. Azumi yana da fa'ida a rayuwanka ta janibin abin da ya shafi lafiyanka, tattalin arzikinka, zamantakewa ɗinka. Duk wannan ka koma za ka ga fa'ida da azumi yake haifarwa, wanda yake a dunkule shine ake cewa za ka samu taƙawa. Taƙawa shine komai naka zai tafi a bisa yadda Allah yake so. Za ka yi mu'amala da Allah yadda Allah yake so, za ka yi mu'amala da sauran mutane yadda Allah yake so, za ka yi mu'amala da al'umman da ka samu kanka da sauran halittu kamar yadda Allah ta'ala yake so. Daka watan Shawwal wata ne da ya kamata kowannenmu ya duba ya ga yaya azuminsa. Kai kanka za ka iya ganewa azuminka ya karɓu ko bai karɓu ba a cikin wannan wata, domin ranar Idi ba rana ce kawai ta mujarradin murna ba. Ranar Idi rana ce ta murnan wanda bai saba Allah ba, wanda ya zamo ya karɓi sakamakonsa. Ranar Idi tamkar ranar da ake ba da ainihin sakamako ne na jarabawa. Kaga 'yan makaranta in sun je an yi jarabawa, ran da za a fitar da result, kafin a fitar da result ya kake ganin fuskan ɗalibai? Murna ake yi? Kowa yana cikin ɗarɗar ne, kowa za ga yana cikin ɗarɗar, sai in ya ga result ɗinsa ya karɓi takardansa, to shine za ga ya fuskansa basha da cikin murna da farin ciki, har ma zai ce ikra kitabaka, zai ce ga littafi, ga result ɗina, ku duba, saboda ya ce. Amma wanda bai samu kyakkyawan sakamako ba fa, za ga fuskar na amurtiki yana ɓoyewa, baya so a gan shi, ballantana wani ya tambaye shi ya result ɗinka. To ranar Idi rana ce ta karɓan sakamako, daka rana ce ta tuba wa Allah. Ranar Idi rana ce ta shukura ga Allah. Ranar Idi rana ce ta ainihin wato kyautatawa 'yan uwa da abokanai. Ranar Idi rana ce ta ziyara na 'yan uwa da abokanai da nufin ne samun yardan Allah subhanahu wata'ala. Ranar Idi rana ce kuma da zaka kyautata alaƙanka ga mahalicinka, wanda kuma shine babban makasudi na zuwan mu duniya, wanda dukkan annabawa da suka zo da saƙo sun zo ne su tunatar da shi mutum manufan zuwansa duniya. Haka kuma ausiya na annabawa su ma sun zo ne su tunatar da mutum abinda annabawa suka zo suka tunatar na manufan zuwansa duniya. Haka magada na ausiya, abinda ya shafi ainihin waliyan Allah da mujaddadai da ake samu, su ma fa ƙoƙarin da suke yi dare da rana, sa'ayi da suke ba dare ba rana, to fa suna ƙoƙari ne su tunatar da mu, suna nufin mu da alkhairi ne, su tunatar da mu, su farkar da mu ga fa manufan da Allah ya halicce mu. Kada ya zamo mun makara, mun yi fargar jaji, sai lokaci ya ƙure tukuna, a lokacin mutum zai farka, ya zamo cewa ainihin ya gane cewa ai ashe ga abin da Allah ta'ala ya halicce shi da shi. To kuma kamar yadda muka sani, a wannan nahiya tamu, a wannan ƙasa, an taɓa samun mujaddadi wanda ya tajdidin addini, wanda kuma albarkacinsa wannan ƙasa ta bazu a duniya, kuma an samu kyautatuwan al'amura, domin an waye gari kalmatullahi ta zamo hiyar uliya a wannan ƙasa da muke ciki. An waye gari Alƙur'ani shine constitution, shine dostor.
Shine ƙa'idodi da shari'a da al'umman ƙasar nan suke akai, ha kuma sunna na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wannan yana ga cikin dalilin da ya sa al'umman ƙasar nan ɗabi'unsu da rayuwansu da ɗabi'unsu nesa ba kusa ba da sauran al'ummomi da ake da su a sassa na duniya daban-daban. So da munan mun samu tarbiyya daga ainihin wata amfani da su a wannan nahiya. Bayan tafiyansu, maƙiya Allah sun yi abin da suka yi na ƙoƙarin raba al'umma ɗin da addini, na ƙoƙarin dawo da mutane ainihin gidan jiya, wato a koma rayuwa ta jahiliya, rayuwar da babu Allah, ballantana ya maganan shari'a da dokoki na Allah ta'ala, rayuwar da babu tsafta, babu tsari, babu tsafta a cikinta, wanda tura sun zo su ma sun ƙara abin da suka yi a tsawon wannan shekaru. Amma bisa ga baiwa da luɗufi da Allah ya yi mana a wannan nahiya tamu, sai zama Allah ta'ala ya mana baiwa da samuwan Maulana Said Ibrahim Yaqub Zakzaky hafizahullah, wanda za mu ga tun bayan jihadin Shehu Usman ɗan Fodiyo, na an samu wa'yansu 'yan yunƙuri kaɗan-kaɗan daga wa'yansu malamai, amma bai bayyana ya yi tasiri kamar yadda yunƙurin malam ya yi tasiri ba. Yau yunƙurin malam sama da shekara 40 da wannan yunƙuri, kuma a tarihin yunƙuri da ake samu ba a taɓa samun wani yunƙuri da ya karɓu, ya yi nasara, ya ratsa ko'ina da ko'ina, birni da ƙauye, kamar wannan da'awa ta Maulana Said Ibrahim Yakubu Zakzaky, wanda ya zamo cewa an waye gari birni da ƙauye da karkara har da rugage an samu ainihin wayewa da fahimta da sanin wajibci da yake akan musulmi na komowa zuwa ga musulunci. Kuma alhamdulillah an samu ɗauruka ko ma mu ce miliyoyi wanda yau sun farka, ido ya buɗe, suna ganin cewa lalle komowa zuwa ga addini shine mafita, albarkacin wannan da'awa ta sai. To wannan babban ni'ima ce da Allah ta'ala ya mana, wanda a sauran ƙasashe ba samu irin wannan baiwa ba, ba samu irin wannan ainihin ni'ima da mu Allah ta'ala ya mana ba. Shi sanya ma yanzu kusan zaka ce duk duniya yanzu idansu yana kan wannan al'umma ɗin, yana kan wannan al'umma ɗin ne, wanda ya sanya maƙiya Allah kamar yadda suka yi adawa a farkon al'amari, to haka kuma a wannan lokacin ma suke adawa cewa kada a koma zuwa ga Allah. Mun san tarihin Annabi Adamu da Iblis. A lokacin da Allah ta'ala ya halicci Annabi Adamu kuma aka hora masa ruhi, Allah ya umarci mala'iku da su masa sujada, wanda shi Iblis yana daga cikin su mala'iku a wani lokaci, shi ba mala'ika ba ne, inda Allah yake cewa inni khaliqun basharan min tin fa iza sawaituhu wa nafaktu fihi min ruhi faqa'u lahu sajidin. Allah subhanahu wataala yake cewa ni zan halicci mutum daga tabo, idan na halicce shi, na suranta shi, na hura masa ruhi, to ku faɗi gare shi ku masa sujjada. Inda ya zama dukkan mala'iku suka yi sujjada illa Iblis aba wastakbar, sai shi Iblis ne ya yi girman kai, saboda yana cewa khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Yana ganin cewa shi an halicce shi da wuta ne kuma Adamu daga tabo. Shi kuma a kiyasinsa yana ganin wuta ta fifici tabo. Ya manta cewa Annabi Adam ba kawai da wuta ba da kawai da tabo ne aka halicce shi ba. Akwai ruwa, akwai tabo ɗin, sannan kuma akwai wuta da ke tattare shi, sannan kuma uwa uba akwai haske. Akwai haske da Allah ta'ala ya kimtsa mishi. To amma dai Iblis da yayi tawaye, ya bijire.
Ba ma ko ya yi tawaye ya ƙi sujada ba, a ya ɗauki alƙawari ne sai ya ɓatar da yawa daga cikin ainihin 'ya'yan Adamu, ya sanya su ba za su zama masu shukura ba. Ko da sun zo duniya sun rayu, to ba za su yi shukura wa Allah ba a bisa ni'ima da baiwa da Allah ta'ala ya musu. Da tun daga wancan lokaci, saukowan Adamu duniyan nan ba shi kaɗai ya sauko ba, runduna biyu ne, mutane biyu ne suka sauko. Adamu a gefe a matsayin zaɓaɓɓen Allah, sannan kuma da Iblis a matsayin la'ananne na Allah ta'ala, wanda kuma Allah ta'ala ya bayyanar mana cewa shi Iblis maƙiyi ne ga Adamu da 'ya'yansa, domin ya yi alkawari zai biyo mana ta hanyoyi daban-daban, zai biyo ta dama da ta hagu, ta sama, ta gabanmu da ta bayanmu, duk saboda me? Kada ya sanya ka ka zama mai shukura ga Allah subhanahu wata'ala. To a wannan yanayi da muke ciki, wanda 'yan kwanaki ne da gama wannan ibada, wacce saboda girman wannan ibada da matsayinta, hadisi qudsi Allah subhanahu wata'ala yake cewa as-sawmu li wa ana ajzabi, azumi na wani ni ko zan sakanka wa mai azumi. Ba ma zan yi ba. Azumi na wani ni kuma zan sakanka wa mai azumi. Wanda wannan yana nuna kususiya na wannan ibada, wanda wannan yana nuna ashe mai azumi yana da wani alaƙa na musamman da Ubangijinsa. Duka sauran ibadodi Allah ake yi, amma saboda matsayin azumi da abin da sirrin da ke tattare da azumi, sai Allah ta'ala ya keɓe cewa as-sawmu li wa ana ajzabi, azumi na wani ni kuma zan sakan kawai mai azumi. Bi ma'ana kaga ba wanda ya san sakamakon mai azumi sai ubangijin mai azumi, sai Allah ta'ala. Saboda azumi sirri ne tsakaninka da mahaliccinka. Kuma ruwa ya nuna cewa watan azumi wata ne da Allah ya kira liyafa, wanda yake so ya gana da bayansa zaɓaɓɓe. Shi yasa azumi ba kawai an kira mutane ba ne a ce wa nasu alaikum siyam ma kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. A'a, abin da Allah ya kira ya ce ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaikum siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Kaga ashe azumi Allah ya keɓe waɗansu hasawa ne a cikin halitta bayansa. Su wane kenan? Su ne muminai, su ne aka wajabta musu azumi, su ne ake so su yi wannan ainihin shiri na zuwa liyafa gaba ga Ubangiji, wanda kuma Allah ya horar da mu da wani ibada na yunwa da ƙishirwa tare da ainihin niyyar taƙarrubi zuwa ga Allah ta'ala, kuma ainihin tsarkakewa zuciya da ruhi da gangan jiki, ta yadda zai zama mun cancanci shiga wajen liyafa na Allah subhanahu ta'ala da kuma samun wannan sakamako na wannan liyafa, wanda kuma a cikin wannan wata na Shawwal ake ba da wannan sakamako ɗin. Haka ashe a irin wannan lokaci, lokaci ne da ya kamata ya zamo mun yi tunani dangane da halin da muke ciki. Na farko, ka yi tunani a kanka. Wannan ibada da aka yi na wata guda ɗin nan ko kwana 29, yaya, wani natija ka samu? Wannan ibada ya sauya maka tunaninka? Ya sauya maka ainihin rayuwanka? Wannan ibada ta kyautata alaƙanka tsakaninka da Ubangijinka? Wannan ibada ta kyautata alaƙanka tsakaninka da sauran su mutane? Wannan ibada ɗin ta canza rayuwanka ga baki ɗaya, domin azumi ibada ne wanda yake tattare da sauran fannoni na ibadodi daban-daban, wanda kuma ibada ne wanda yake Da direct alaƙa da tasiri na sauya zuciyan ɗan adam. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa inna fil jasadi la mudghatu idza salaha salaha jasadu kulluhu wa idza fasadat fasada jasadu kulluhu. A cikin jiki akwai wata tsoka, in ta gyaru dukkan jiki ya gyaru, in ta ɓaci kuma dukkan jiki ma ya ɓaci. Inda aka tambayi manzon Allah wace tsoka ne wannan, manzon Allah ya ce hiyal qalb. To azumi yana da alaƙa, tasirinsa directly zuwa ga zuciya ne, yana canza zuciya ne awwalan, wanda kuma ita zuciya an ta gyaru sakamakon yunwa da ƙishirwa da ainihin hana ta abubuwa na sha'awa, to sai a waye gari ta samu tsarkaka, ta samu kusanci ga Allah, sai zuciyan bawa ta zama muhalli na tajalli na Allah subhanahu wata'ala. To a wani lokaci sai gangan jiki, gaɓoɓinka sai zama wannan samun tajalli na Allah ta'ala a zuciya, sai gaɓoɓinka su samu wannan haske ɗin, su da hasken haske na Allah subhanahu wata'ala. Sai a waye gari rayuwa abinda zai fito daga gaɓoɓinka ga baki ɗaya ya canza, ya zama duk abinda zai fito na Allah ta'ala ne. Haka ashe farko zaka duba a irin wannan lokaci yaya azumin da kai kayi azumin da Allah yake so ne, koko kayi wahalan ƙishirwa ne da yunwa. Domin rubba sa'im, da yawa mai azumi ba shi da wani sakamako illa ju wal adash, sai yunwa da ƙishirwa. Saboda kawai ya taƙaita azuminsa ne kawai daga barin sha da sha, daga barin ci da sha, amma shine can, shine can, shine zagi, shine cin mutunci, shine gulma, shine giba, shine menene, ga baki ɗaya duk abin da Allah ya haramta to shi yana aikata. To kaga wannan azumi ba zai fa'idantar da shi da komai ba, kawai dai ya shiga cikin zumra na wanda kawai su sun sha yunwa ne da kishirwa. Allah ya tsare mu. Daka abin da ya kamata a wannan lokaci sai ka duba kanka yaya azumin ka yake, sai kuma ka duba yaya alaƙanka take ga Ubangiji, yaya kuma alaƙanka take da sauran su mutane. Wannan shine fa abin da malam yake ta ƙoƙari ya shiryatar da mu akai, ya kyautata rayuwarmu ta yadda za mu samu ainihin kyakkyawar rayuwa a ita wannan duniya, sannan kuma a lahira mu samu kyakkyawan sakamako. Ba wani abu ne illa wannan tsira ne ake neman mana, tsira ne ake neman mana. Da haka ashe abu muhimmi shine awalan duba kanka, yaya natijan azumi yake gare ka, ya kuma natijan azumi yake a rayuwanka, ya natijan azumi yake ga alaƙanka da sauran abokanan rayuwa, abokanan hulɗa ɗinka suke da makamantansu. Domin da mutane za su yi azumi yadda Allah ta'ala ya ce a yi azumi wanda zai ba da sakamakon da ake samu, to da wannan gurɓata da fasadi da yau al'umma take ciki, da ba za mu samu kanmu a ciki ba. Wanda yau kowannenmu ya san, ba ma ya sani ba, ana ji ne a jika halin da ake ciki. Wannan musibobi da bala'o'i da ya mamaye ita wannan al'umma ɗin, muna gani kullum al'amura daɗa taɓarɓarewa suke a kai. To fa babu wani mafita illa fa mu komo zuwa ga Allah, wanda kuma shine abin da su malam suke ƙoƙarin faɗakar da wannan al'umma. Mafitanmu fa yana ga addininmu ne. Kuma mu a nan Allah ya mana baiwa da su malam wanda ya zama tsawon shekaru 40 ɗin nan sai dai ya ƙara ka ƙara yaƙini akan al'amarinsu. Domin Allah ya nuna ayoyi daban-daban, mun ga masu kira daban-daban wanda suka rinka kira, ina suka al'amarinsu ina ya ƙare. To amma ka duba malam da wannan da'awa. Haka ashe kaga wannan babban baiwa ce da Allah ya mana, wanda ya kamata mu kyautata amfani da wannan baiwa ɗin. Ba ma kawai mu kyautata amfani da wannan baiwa, mu yi ƙoƙari faɗakar da sauran al'umma su gane fa mu Allah ya mana baiwa na jagora. Kuma tsawon shekaru 40 nan hanyar da yake kira a kai ita ta bayyana mafita ga al'umma.
Tunda an gwada hanyoyi daban-daban. To ashe kaga aiki ne mai girma a gabanmu wanda ya kamata ya zamo mun hankalta, mun fahimta. Kamar yadda a wancan lokaci Iblis ya adawa da ainihin Annabi Adamu, kuma har ma ya alwashin cewa sai ya batar da ainihin 'ya'yansa, ya sanya su ba su zamo masu shukura ga Allah ba. To wannan fa adawan tana nan. Kamar yadda Annabi Adamu yana da 'ya'ya salihai wanda suka bi shi, suka tsaya akan turbansa, to shi ma fa Iblis fa yana da nasa 'ya'ya ɗin da runduna ɗin wanda suka bi shi kuma suke akan turbansa. Yau duniya haka ake. Dole ne ka san a wani ɓangare ne kai kake. Kana ɓangaren ainihin mabiya Annabi Adamu ne, ko kana ɓangaren wanda suka fawwala suka miƙa al'amarinsu, ragamansu da shi Iblis? Wanda kuma yau muka duba abin da yake faruwa a duniya, za mu ga al'amura suna ta bayyana cewa fa mafitan duniyan nan, ko an ƙi an so, mafitanta shine musulunci. Kuma za mu ga yau Allah ta'ala yana ƙara bayyanarwa tare da karya tunƙahon kafirci na duniya. Yau wanda suke takama da Amerika, yau Amerika kowa ya san inda ta dosa. Lokaci ne kawai ake jira rugujewan Amerika, domin Amerika yanzu ba ta da wani tasiri a komai na duniyan nan. Ko abin da yake faruwa yanzu a Ukraine ya isa ya zama maka babban ishara wanda zai nuna maka Amerika ba ta da wani tasiri a duniya. Balantana can ma Allah ya nuna wa masu hankali tsayuwa na Hezbollah da jajircewansu da fuskantar Isra'ila wacce take da goyon bayan Amerika, Ingila, Faransa, German da sauran ƙasashe na musulunci. Hezbollah ƙungiya ce, amma wayannan ƙasashe da tunƙahon kafirci ko zalunci na duniya ba su iya gama da su ba. Haka kuma bayan Hezbollah ga wayannan Ansarullah ne ko? Ansarullah ne ake ce musu ko? Na Yaman. Ne? Ga sunan wanda yake suma tare da goyon bayan Amerika da sauran ƙasashe wanda suke mara mata baya, wanda ya zamo cewa ba su iya gamawa da mutanen Yaman. Sannan uwa uba mun ga yadda Iran ta yi wa Amerika. Ba kawai ana maganan cacan baki ko nuna ɗan yatsa ba ne, a'a, Iran ta bigi Amerika bugun da babu wata ƙasa a duniya da ta yi mata wannan. Amma me Amerika ta yi? Amerika kawai ta zamo mushen gizaka ne, wanda yau yana nuna mana cewa tasirin wayannan ƙasashe to fa yana ƙara fa dishashewa ne, a lokaci guda kuma tasirin musulunci yana ƙara bunƙasa ne. Karka damu da abin da yake faruwa kamar su a Palestine, wanda in ka dubi ko jiya wancan juma'a din sun mame har zuwa jiyan nan ma suna ta afkawa wa Falastinawa a masallacin Qudus. Wataƙila ma gobe juma'a ka ji wani abu ya faru, wani duka da ya baka abin nan duk shure-shure ne wanda yake nuna ƙarshen Isra'ila da iyayen gijinta. Amma menene yake a gaban duniya a yau? Menene yake a gaban musulmi? Shine fa musulunci. Yau duniya tana buƙata ta san haƙiƙanin musulunci wanda Muhammad Rasulullah ya zo ya tabbatar a wannan doron ƙasa ba. Wanda kuma Allah ya nuna mana irin wannan musulunci wanda shine yau yake nasara. Irin wannan musulunci da Allah ya mana baiwa da shi ƙarƙashin Maulana sai da Hafizahullah, shine dai yake nasara kuma shi yake bayyana yau a duniya, shine kuma mafita Na ita wannan al'umma. Menene Hezbollah suka dogara shi? Yawan mutane ko yawan makami? Abin da suka dogara shi, ƙarfinsu shine Allah, imani da Allah da dogaransu ga Allah tare da jajircewa. Wannan ya sanya suka sadaukar da lokaci da rayuwa da dukiya. Menene su ma 'yan Huti, 'yan Yaman suka yi? Su ma imani ne ga Allah da ainihin jajircewansu tare da tawakkalinsu ga Allah ta'ala ya kai su ga wannan nasara. Menene Iran ta dogara shi? Yawa na makami ko na yawan mutane? Duka imani ne da Allah da tawakkali ga Allah da jajircewa, kuma suka shirya suka sadaukar da lokacinsu da rayuwarsu da dukiyansu wajen hidimtawa addini da bayan Allah. To mu ma fa abin da ke jiran mu kenan, kuma abin da su malam suke ta ƙoƙari su faɗakar da mu kenan. Imani da Allah, tawakkalinmu ga Allah da jajircewarmu wajen sadaukarwa na lokaci da rayuwa shine fa zai kawo ƙarshen zalunci da kafirci a wannan ƙasa. Musulunci bai taɓa tabbata da rauni ba, musulunci bai taɓa tabbata da kasala ba. Musulunci yana tabbata ne da ainihin jajircewar ma'abotansa da sadaukarwa na rayuwa da dukiya da lokaci. Nan ne Allah ta'ala yake ba da nasara. Kuma wannan musulunci insha Allah shine zai kawo ƙarshen zaluncin azzalumai na wannan ƙasa da ma duniya baki ɗaya. Amma kada mu yi tsammani kawai cikin sauƙi ne za a samu. Shi yasa ma yau muka samu kanmu a wani yanayi. Da yawa 'yan uwa sun ɗauka kaman an gama waƙiya ne. Lalle fa ba an gama waƙiya, bilasal ma yanzu ne fa ake waƙiya. Ya kamata mu fahimta yanzu ne ake waƙiya. Domin waƙiyan yanzu waƙiya ce wacce yake take raba mutum da imaninsa. Waccan waƙiya da aka yi ta ta azzalumai wanda suke fitowa ƙarara suna ƙarfafa imaninmu ne, suna ƙarfafa imani ne da kuma su samar da ainihin shahidai a cikinmu, shahidai wanda za su ba da rayuwansu da kuma shahidai rayayyu. Saboda suna ƙara mana yaƙini ne. Amma yanzu halin da muke ciki hali ne na harbin na'ima, wanda ya kamata mu yi la'akari da inda aka fito da inda ake a yanzu da kuma abin da ke gabanmu, don mu san wazifan da yake a kanmu a yanzu a wannan marhala da muke ciki. Ya kamata 'yan uwa su san ina muka fito, ina kuma muke a yanzu, menene wazifan da yake a kanmu a irin wannan lokaci da yanayi. Za mu tsaya muna cacan baki ne, muna cece kuce a tsakaninmu? Wannan ya ce wannan bai iya sa riga ba, wannan bai iya sa hula ba, wannan bai iya tafiya ba, wannan bai iya kaza ba. Shine mafitanmu? Mun yi haka ba mu gode wa Allah ba, mun butulce wa Allah a bisa ni'ima da Allah ta'ala ya mana na jagora. Wannan an sama muku jagora, an gama muku komai, an gama komai. Abin da ya rage kawai shine ma'aikata, shine kawai a yi aiki. A nan ne Allah ya ce imalu fa sayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Amma in yanzu a wannan yanayi da Allah ya mana wannan baiwa, mun fito daga wani yanayi, mun samu kanmu a wani yanayi, amma ba mu hankalta ba, mun san abin da yake a kanmu na wazifa, sai muka komo muna cece ku ce. To fa ya nuna ba mu ɗauki darasi ba, ya nuna har yanzu muna hannun maƙiyanmu. Kamar yadda su malam sun sha bayani, shi fa maƙiyi yana yaƙi ne ta fuska biyu. Duk wani mai yaƙi, masanin yaƙi, wanda yake yaƙi da abokin gabansa, to fa yana yaƙi ne ta fuska biyu, ba fuska ɗaya ne yake yaƙi ba. Akwai yaƙi wanda yake na gaba da gaba, akwai kuma yaƙi wanda yake na harbin na'ima ne, na ƙarƙashin ƙasa.
Ko abin da muke cewa gazwatul fikr. To galiban muminai ba a galaba a kansu a yaƙi na gaba da gaba, ba a galaba a kansu. Ko ka kashe su ba ka yi galaba a kansu, su ne suka yi nasara. Amma inda ake dewawan suke faɗuwa, to shine fa a yaƙin gazwatul fikir, yaƙin da zai kuma ya komo cikin gida, ya komo na ma'abota addini, su ya zamo suna su komo suna kallon junansu da makamantansu. Aƙalla ko ba komai, jagora yana cikinmu, ba yana wata duniya ba ne. Kuma jagoran nan ya san menene yake gudana. Daka abin da yake a kanmu shine iltizami, iltizami da tsayuwa a bisa tafarki da turba da jagora ya ɗora maka, da kuma ƙoƙarin ya zamo cewa mun yi rayuwansa ta zame mana rayuwa abin koyi, wanda za mu yi koyi da rayuwansa, wanda za mu yi koyi da ainihin yadda ɗabi'unsa da halayensa suke. Domin kamar da muka sha bayani, yau da malam ya kasance fazzan galizal qalb, wannan mutane da suka taru a jikinsa ba za su taru ba. Kamar da Allah ta'ala yake faɗa wa manzansa, walau kunta fazzan galizal qalb lan fadu min hawlik. To dole ne mu ƴan uwa a matsayin mu na mabiya ya zo mun zamo rahama, kamar da Allah ke cewa rahama bainahum, ta yadda za mu amfani da abin da Allah ya mana na baiwa, mu kyautata amfani da wannan baiwa ɗin don samun guzurin duniyarmu da lahiranmu, don kuma sauke wajibin da ya ɗora a kawukanmu na addininmu da al'umma ma baki ɗaya. Amma aka waye gari ya zamo cewa mun gafala da wannan baiwa, sai zo mun kama wani abu daban. Ko a waye gari kai ba kana kallon jagora a matsayin madubin rayuwanka ba ne, kai ka ɗaukan wa kanka ka zamo alƙali ko mai hukunci da makamantansu. To nan ne fa mishkilan da take. Su malam ba su ɗaukan wa kansu cewa suna wa mutane hisabi, ko su ce wane ba namu ba ne, wane ne namu, wane ba namu ba ne, wane ne namu. Su malam rahama ne, gyara suke yi, kuma ƙoƙari suke su gyara al'umma ɗin. To mu sai aka waye gari yanzu mun faɗa tarkon su maƙiya. Abin da ya kamata maƙiya ne su yi, mu ga daga maƙiya ne, to sai zamo ainihin wanda suka shiga rigan addini ɗin, suka shi rigan addini, su kuma yanzu ake gani irin wannan abubuwa ɗin, wanda kwata-kwata ya saba wa nassosi daban-daban. Nassin ruwaye ne daga a'immatu ahlul bait, ko ruwayoyin da suka zo daga manzo Allah, ko nassin Qur'ani. Abinda Allah ya wajabta maka shine kanka, kanka, duba kanka. Abinda zai haɗa ka da wani shine gyara. Gyara kuma ana yin sa ne ta hanyar nasiha, ba ta hanyar cece kuce ko aibatawa ko makamantansu ba haka, wanda shine kuma abinda su malam suke akai. Da haka mai ba zan so na tsawaita ba. Abinda yake muhimmi a wannan wata ko wannan lokaci da muke ciki shine kowannen mu ya duba ya ga wannan ibada da aka yi na wayannan kwanaki, wani natija ka samu, wani sauyi ka samu a zuciyanka, wani sauyi ne ka samu a rayuwanka, wani sauyi ne ka samu a ainihin zamantakewanka, wani sauyi ka samu a alaƙanka da Ubangijinka, wani sauyi ne ka samu a alaƙanka da sauran su mutane, sannan wani sauyi ne ka samu dangane da abin da yake a kanka na ita wannan da'awa ɗin, wanda yanzu ya kamata a ce muna ta ƙoƙarin isar da saƙo ne, tabligh na ita wannan da'awa ɗin. Yanzu mutane al'ummar Najeriya suna yanayin da cikin sauƙi za su fahimci halin da ake ciki, amma daga wajen suwa ne, daga wajen mu ne muke da mafita, saboda muna da jagora wanda ya san zamaninsa, ya san addini, ya san zamaninsa.
Saɓanin sauran mutane da suna bin kawai ainihin makafi ne. To kaga ashe mu ne ya kamata mu kyautata amfani da wannan ni'ima da Allah ya mana wajen faɗakar da mutane. Na farko mu fahimci inda muka fito. Mun fito cikin waƙiya ne. Waƙiya ɗin nan wanda azzalimai maƙiya suka samu a ciki. Babban burinsu shine a ce yau babu wannan murya na da'a wannan, babu wannan harka ɗin. Wannan ya sanya suka ga cewa gwanda su kawar da malam daga doron ƙasa. Suna ganin sun kawar da malam daga doron ƙasa zai zama babu wannan da'awa ɗin. To kuma bisa ga ainihin luɗufi na Allah ta'ala sai ya zama ba su iya kawar da malam ɗin ba, kuma ba su iya kawar da ita da'awan ba. Sai zama malam suna nan kuma da'awa na nan. Ba kawai malam suna nan ba, malam suna nan da'awa na ƙara bunƙasa. Amma sai dai babban abin baƙin ciki shine mu mabiya ɗin, mu da muke kiran kanmu almajirai, sai zama ba mu iya fahimtan inda aka fito ba da hadafin su makiya. Na'am, an saki malam daga kurkuku, amma ba yana nufin an sake shi ba ne. Har yanzu malam yana ɗaurin talala ne, yana ɗaurin talala ne. Har yanzu harka tana fuskantar makiya ne a ciki da waje, wanda ya kamata mu kuma mu hankalta. Har yanzu wannan manufansu na ganin cewa kada wannan da'awan ta yi nasara, to shine fa suke ƙoƙarin su aiwatar a wannan marhala da ake ciki na harbun na'ima, na gazwatul fikir, wanda ba su yi nasara ba da makami, to bai kamata mu ba su ƙofa da daman yin nasara a cikin ruwan sanyi ba. Da haka ya kamata mu fahimci marhalan yanzu da muke ciki, mu fahimci abin da kuma makiya suke a kai. Wannan zai sanya mu fahimci wazifa da ya zama wajibi akan kowannen namiji ne ko mace, babba ne ko yaro. Amma matuƙar ba mu fahimci marhalan yanzu da muke ciki ba, to ba za mu iya fahimtar wazifan da yake a kanmu ba. Da yanzu su wazifan wa'yansu sun ɗaukan wa kansu ne faɗa da ‘'yan uwansu, suna ganin wannan shine mafita, wanda yake kuma ba shine ba. Mu duba mu, ya kamata mu tausaya wannan bawan Allah wanda Allah ta'ala ya mana baiwa da shi. Rayuwarsa fa kaɗai ya kamata ta zame mana aya. Rayuwarsa miracle ne, mu'jiza ce. Kowannen mu ya san likitoci sun zo sun gwada, an yi gwaje-gwaje, harshashi, burbushin harshashi, burbudin harshashi da yake kan malam, harsasai fa 20 da wani abu ne masana suka ce yake kansa. Wannan harsasan suna aman guba ne a jikin malam, suna yawo ne. Malam ya sha faɗan wannan ko bai sha faɗa ba? Tambayi kanka in ka ji sartse ya kake ji? To wannan fa ba ana maganan sartse ba ne, ana magana a jikan malam, ba ma ana maganan sauran jikinsa ba. Kan malam yana da wannan damuwa ɗin, amma bisa ga luɗufi na Allah ta'ala ya kare shi. Da yawa wani suka ce in ba dan malam na Allah ba ne, ba wanda yake da wannan burbushin harshashi a jikinsa ya rayu. Amma kaga Allah ya rayar da su malam. To mu a matsayin 'ya'ya me ya kamata ne? Ashe bai kamata mu tausaya masa ba? Ashe bai kamata ya zama mun tausaya masa ba ne? Wanne ne zai ji, da nasa ko da na iyalinsa? Sananne ne ga baki ɗaya mun san halin da ita malama take ciki. Harshashi nawa ne a jikinta wanda ba a bari an musu aiki ba? Kowannen mu ya sani ba a bari an musu aiki ba. Haɗin suna tare da wannan abu ba. To wanne ne ya kamata, wanne da wanne za su ji? Shi malam da wanne zai ji? Da damuwan jikinsa na rashin lafiya ko na iyalinsa, ko damuwoyin mu da muke waje muna ta bugauniya, muna ta cece ku ce. Haka akwai buƙatan lalle mu yi karatun ta nutsu. Kada Allah ta'ala ya fushi da mu fa. Kada Allah ta'ala ya fushi da mu. Mu duba kissan annan Musa Da Harun da Bani Isra'ila. Shekara nawa Allah ya ce suka yi a cikin ɗimuwa? Eh? 40 sana, shekara 40. Annabin Allah, annaba Harun, da ɗan uwansa annabin Allah, manzo mursali, kalimullah, kuma ulul azmi na rusul. Amma sun yi shekara 40 suna yawo a daji, ba su iya gane inda ya kamata su je ba, saboda mai laifin wa'yansu daga cikin Bani Isra'ila. Sai zamo gabaki ɗaya har annabi Harun a cikin wannan yanayin Allah ya karɓi ransa. To me muke tsammani a yau in ya zamo ba mu yi abin da ya kamata ba, mun kasance muna cutar da wannan bawan Allah? Allah ya mana ni'ima, amma sai zo muka yi watsi da wannan ni'ima ɗin, sai muka koma muna cutar da ma'abocin ni'ima ɗin. Me muke tsammani Allah zai? Allah zai murna da mu ne? Zai zama za mu fuskanci fushi. Haka akwai buƙatan ƴan uwa ga baki ɗaya, maza da mata, manya da ƙanana, mu karatun tanu. Wannan da'awa malam yana nufin mu da tsira ne duniya da lahira. Kuma ba wai kawai mu da muka amsa kiran shi muke tare da shi mu ne kawai malam yake nufi ba. Malam yana nufin al'umman ƙasar nan ne su fahimci wannan da'awa ɗin, ta yadda zai zamo cewa mun gudu tare mun tsira tare. Bilasali ma ka duba wannan da'awa ba kawai ma ga musulmi ba, har ma ga wanda ba musulmi, malam yana nufin su fahimci abin da yake a kai, saboda aƙalla ko ba komai ya zama mun kyautata zamantakewa mu a wannan duniya. Amma in ya zamo muka butulce wannan ni'ima, ba mu gode wa Allah ta'ala bisa wannan ni'ima da Allah ya mana ba, to fa mai sauƙi ne Allah zai fushi da mu, ya kawo waɗansu wanda zai zamo cewa ainihin an sauya mu da su. Allah ya tsare mu. Su azzalumai bai kamata ya zamo mun gafala da su ba, ya kamata a ce su ne yanzu muka sa gaba, muna inkari, muna maganan mazlumiya na malam, muna maganan zaluncin wannan gwamnatin. Duniya ta shaida su mutane wanda suke da saurin mantuwa, ya zama muna rayar musu a zukatansu cewa fa wannan tsari da ake a kai da tsarin ma da ake ƙoƙari a kira mutane a kai fa ba shine mafita ba. Wannan shine abin da ya kamata a ce mun tsayu da shi kenan aiki. Wazifan da ya kamata kenan mu tsayu da shi, cewa fa wannan hanya da yanzu aka kama a wannan ƙasan ba fa shine mafita ba, ba zai fitar da mu daga wannan musibobi da bala'o'i na kidnapping da banditry ne da tsadar rayuwa ne da menene, ba fa shine zai fitar da mu ba. Hanyar da zai fitar da mu daga wannan musibobi da bala'o'i shine mu komo mu ce rabbuna Allah su mastaqamu. Alabashi duk abin da za a yi a zamo an yi akan haka, amma ba wata hanya wacce yake ba hanyar Allah ba. Dole ne mu yi zamo cewa wazifan da muka tsayo a kai muke ƙoƙari mu tsayu da shi, shi na farko mu haɗa kanmu, a samu soyayya da ƙauna da 'yan uwantaka, ta yadda zai zamo za mu yi ƙoƙari sauran al'umma ma mu kira su zuwa ga wannan wahada da kuma haƙiƙanin saƙon na mushi musulunci, al-islamul asil al-muhammadi, musuluncin da ya ɗora akan bara'a da wula'a, ta yadda za su fahimci cewa fa Allah fa ba zai taɓa canza mana halin da muke ciki ba sai fa mun tashi mu yi gwagwarmaya, sai mun tashi an sadaukar da lokaci da rayuwa da dukiya, sai an samu shahidai a cikinmu, shahidai ainihin wanda suka sadaukar suka ba da jinenansu, da kuma rayuwar shahidai, da kuma wanda ainihin suke sauraro. Ta nan ne Allah yake kawo sauyi. Allah yana cewa inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Daka wannan shine wazifan da ya ɗora a kawo kanmu, amma ba cece ku ce ba. In ya zama mun koma muna cece ku ce, wanda yanzu shine abin da za a gani a social media, abin bakin ciki. A social media za ga mun komo mun bar azzalimai suna walawansu, suna wata gaɗinsu, sai zamo yanzu kawai mun alƙalama ɗinmu da bakunanmu ya komo ne muna kallon, muna fuskantar junanmu. To wannan babban musiba ne, Allah ya tsare mu. Kuma wannan cutarwa ne ga shi jagora, kuma cutarwa ne ga sahibul asr wa zaman.
Arwahuna lahu alfida, cutarwa ne ga manzan Allah. Domin wanda Allah ya musu ni'ima, to ya kamata su kyautata amfani da wannan ni'ima din ne ta hanyar godiya wa Allah ta'ala, ba wai ya zama mun komo gare mu ba. Azzalimai ba inda za su, ba inda za su je. Zalunci bai taɓa nasara ba, zalunci bai taɓa nasara ba, ko ba jima ko ba daɗe, gaskiya da adalci su ne za su yi nasara. Shi yasa mu Allah ta'ala ya ce mana wa'adallahu allazina amanu minkum wa amilu salihat, aka ce mene? La yastakhlifannahum fil ard. Wannan shine, wannan shine. Saboda haka abin da yake akan mu shine mu komo hayyacinmu, mu kyautata, mu inganta imaninmu, mu inganta ‘yan uwantaka ɗinmu, mu ƙarfafi junanmu akan sauke wajibin da yake a kanmu, na jagora ne ko na al'umma da muka samu kanmu. Al'umman nan tana da haƙƙi mu faɗakar da ita haƙiƙanin wannan saƙo da wannan jagora yake kira a kai. Al'umman nan tana da haƙƙi mu nuna mata hanya wanda yake shine hanya madaidaiciya, mafita ga wannan rayuwa. Ko mun san babu wani mafita an banda wannan hanya da su malam suke kira akai. To amma in ya zamo mun shagaltu ne da wani abu na daban, to al'umma ba za ta gane ba, sai ya zamo muna toshiya ne, muna saddu an sabilillah. Allah ya tsare mu. Da haka ba kamar yadda nake cewa ba zan so na tsawaita fiye da haka ba. Muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya yi mana agaji da taimako, ya farkar da mu, ya farkar da zukatanmu, don mu fahimci halin da muke ciki da kuma ainihin halin da yake fuskantar mu da wazifan da ya kamata ya zama mun tsayu da shi. Allah kuma muna roƙonka ba mu ikon tsayuwa da wazifan da ya kamata mu tsayu da shi na hidimtawa addini da bayan Allah. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.